Ana shirin ficewa a 2024, sai ga wani kuskuren sojan ya sake faruwa a Silaman, jihar Sokoto, inda jirgin sojoji ya yi ruwan wuta a kan ƙauye da sunan fatattakar Lakurawa. Kawo yanzu kimanin mutane 10 aka sanar da sun riga mu gidan da babu danniya da cin zali. Kusan so 10 kenan jirgin sojoji na ruwan bama-bamai a garuruwan arewacin Najeriya da sunan kuskure. Da sanyin safiyar wata rana ce social media ta tashi da zafi da labarin sace wasu 'yan makaranta sama da 150 a Kuriga na jihar Kaduna. Duk da gwamnati ta yi sa'ar kuɓutar da yaran duka daga hannun 'yan bindigar, amma an yi asarar rai guda ɗaya. Labarin ya daɗe yana jan hankali a social media. A 2024 kacal, adadin kuɗin fansan da aka biya 'yan sunkume ya ɗara kasafin kuɗin jihar Kano da Kaduna na shekaru 2. Bincike ya nuna a wannan shekara mai karewa an biya 'yan sunkume kuɗin fansa sama da tiriliyan 2. Hakan ya janyo cece kuce a social media cewa 'yan bindiga sun fi wasu gwamnatocin jihohi adadin kuɗin gudanarwa a arewacin Najeriya. Wani babban ibtila'i a 2024 da ya ja hankali sosai a arewacin Najeriya shine ambaliyar ruwan Maiduguri. Mutane sama da miliyan 1 suka yi asara. Sai dai wani ɓangaren ruwan ya zo da alheri, tunda ya bankaɗo wasu asiran da aka birne, har wasu mahaukata sun samu waraka. A 2024 ne 'yan bindiga suka hallaka sarkin Gobir na Isa. Wannan shine mafi munin labari da ya faru a ƙasar Hausa a 2024, wadda hakan ya janyo zafafan muhawara a social media na tsawon lokaci. 2024 a Najeriya ita ce shekara mafi munin tarihin tsadar rayuwa. Da wani labari kuka fi tuna 2024? Mu haɗa a comment section.